Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce baya tsammanin yabo daga 'yan Najeriya bayan karewar wa'adin mulkinsa. Jaridar The Cable ta ruwaito cewa shugaban ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ya da kafar tashar talabijin ta NTA a ranar Alhamis. Buhari ya ce cikin shekarun da ya yi a kan mulki ya yi abubuwa da dama, kuma ya yi duk abin da zai iya yi ga Najeriya, inda ya kara da cewa mai kuma zan iya yi wa wannan ƙasa. Ya kuma ce yana fatan lokacin da wa'adinsa zai kare a shekarar 2023 al'ummar Najeriya za su gano cewa ya yi wa ƙasar nan ƙoƙari iya iyawarsa. Ya ce na yi gwamna, na yi minista, yanzu kuma ina shugaban ƙasa a karo na biyu, don haka na taka dukkanin matsayi na gwamnati, mai kuma zan iya yi wa wannan ƙasar, a cewar Buhari. Na yi iya bakin ƙoƙarina, ina kuma fatan bayan na bar shugabanci 'yan Najeriya za su fahimce ni cewa na yi, ba na tsammanin wata godiya, amma ina sa ran 'yan Najeriya za su ce wannan mutumin ya yi mana ƙoƙari. Wannan nake tsammani daga 'yan Najeriya. Nan kuma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Aso Villa a ranar Alhamis. A cewar mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Femi Adesina, Jonathan ya yi wa Buhari jawabi ne game da halin da ake ciki a siyasar ƙasar Mali. Adesina ya ce za a gudanar da taron ƙungiyar ECOWAS na musamman a Ghana a ranar Lahadi domin tattauna matsalolin Mali. Yana mai cewa dalilin da ya sa Jonathan a matsayinsa na manzo na musamman daga ƙungiyar ECOWAS ya ziyarci Buhari kenan. Ya ƙara da cewa Buhari ya jaddada matsayinsa na cewa duk wani mataki da Najeriya za ta ɗauka a kan rikicin siyasar Mali za ta yi shi ne a madadin ƙungiyar ECOWAS. Tun da fari, Buhari ya karɓi bakuncin wakili na musamman daga shugaban riƙon ƙwarya na Mali, Kanal Assimi Goita. Shugaban ya yi alkawarin cewa Najeriya za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen taimakawa ƙasar Mali. A nan kuma shalkwatar tsaron ƙasar nan ta ce ta kashe waɗanda ta kira 'yan ta'adda su 950, ciki kuwa har da shugabannin 'yan fashin daji irin su Alhaji Auta da Kacallar Riga cikin watanni 7 da suka gabata. Mukaddashin shugaban sashen hulɗa da jama'a na rundunar sojin ƙasar nan, Manjo Janar Bernard Onyeuko, ya bayyana haka a ranar Alhamis cewa sun samu nasarar ne a tsakanin ranar 20 ga watan Mayun shekarar 2021 zuwa ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2022. Game da kisan jagororin 'yan fashin daji, Janar Onyeuko ya ce an samu nasara a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2022 bayan samun bayanan sirri da suka bayyana wuraren ɓuyar shugabannin 'yan fashin guda biyu, Alhaji Auta da Kacallar Riga. 'Yan fashi kusan 100 aka kashe a yayin fafatawar. A cikin lokacin da ake magana, rundunar Hadarin Daji ta kashe jimlar 'yan fashin daji 537 tare da kama 374. Bugu da ƙari, rundunar ta ceto mutane da aka yi garkuwa da su kusan mutum 1000. Haka zalika, dakarun sun ƙwace makamai 227 da kuma harsasai iri daban-daban har guda 4,443. Hakanan an kwato dabbobi 3,250 da aka sace a wancan lokaci. A nan kuma rahotanni daga jihar Zamfara na cewa 'yan bindiga sun kashe gwamman mutane a jihar. 'Yan bindigar waɗanda suka je garuruwan Anka da Bukuyum a kan babura masu ɗimbin yawa sun afka ƙauyukan da ke ƙarƙashin waɗannan garuruwa, inda suka riƙa yin harbin kan mai uwa da wabi tare da cinnawa gidaje wuta. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa mutanen da 'yan bindiga suka kashe sun haura mutum 100. Wani wanda ya shaida afkuwar lamarin ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa ya ga gawa ta mutane 8 a wani ƙauye. An bayyana cewa 'yan bindigar sun soma kai harin ne tun daga ranar Talata da dare har zuwa ranar Laraba, inda 'yan bindiga suka ci gaba da kutsawa daga wannan ƙauye zuwa wancan. Har zuwa yanzu dai 'yan sanda ba su ce, wato 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro a jihar Zamfara ba su ce komai ba dangane da wannan hari. A nan kuma hukumar EFCC mai yaƙi da masu cin hanci da rashawa ta yi nasara a shari'o'i 2,220 da ta gurfanar da mutane daban-daban a shekarar 2021 da aka yi bankwana da ita. Alƙaliman da aka fitar game da ayyukan hukumar sun nuna cewa ofishinta na Lagos ne ya fi kowanne yin nasara da shari'a 481.
Sai kuma na birnin Badin wanda ya samu shari'o'i 324, a yayin da na Fatakwal yake da 230. Nasarar da EFCC ɗin ta samu a shekarar 2021 ita ce mafi girma tun bayan kafa ta. Shekarar 2019 ce ke biye mata da shari'a 1,280. Haka zalika, adadin na nufin EFCC ta yi nasara da kaso 127.5 cikin 100, ma'ana ta ninka nasarar da ta samu a shekarar 2019. Sai dai hukumar ta yi rashin nasara a shari'o'i 34 kacal a shekarar ta 2021. A nan kuma, hukumar raya al'adu, ilimi da kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta ce 'yan jaridu 55 da wasu ma'aikatan kafafen sadarwa ne aka kashe a shekarar 2021. Tana mai cewa yadda ake cin mutuncin 'yan jarida ake ɗauke ya zama ruwan dare, wato yadda ake cin mutuncin 'yan jarida ya zama ruwan dare a ko'ina. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a ranar Alhamis, inda ta ce 9 daga cikin 10 na kisan da ake yi tun a shekarar 2006 na tafiya ne haka ba tare da ɗaukar wani mataki ba. Haka abin yake a shekarar 2021, an kashe 'yan jarida da yawa a yayin aiki domin kawo labarai na gaskiya, in ji babban daraktan UNESCO Mr. Audrey Azoulay. Ya kara da cewa a yanzu haka duniya na buƙatar bayanai na gaskiya sama da kowane lokaci. Dole ne kuma mu yi wannan abu domin tabbatar da hakan ta yadda za mu baiwa masu wannan aiki ƙwarin gwiwa su yi aiki ba tare da fargaba ba. Mafi yawan kashe-kashen da aka yi an yi su ne a yankuna biyu kawai, yankin Asia Pacific inda aka kashe mutum 23, a yayin da a Latin Amurka da Caribbean aka kashe mutane 14. Rahotanni daga jihar Kano sun tabbatar da afkuwar wani mummunan haɗarin mota a kan hanyar Kano zuwa Zaria, inda mutane 19 suka mutu nan take, 20 da kuma suka jikkata. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a kusa da makarantar horas da aikin lauya da ke Bagauda a jihar ta Kano, bayan da motoci ƙirar bas suka yi taho gama, lamarin da ya janyo motocin suka kama da wuta. Jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai na hukumar kare afkuwar haɗura ta Najeriya reshen jihar Kano, SRP Abdullahi Labaran, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa gudun wuce sa'a da motocin suke yi ne ya haddasa hatsarin. A cewarsa, binciken da jami'ansu suka gudanar ya gano cewa dukkanin motocin biyu na haya ne, kuma mummunan gudun da direbobin ke yi ne ya sanya suka kasa sarrafa motocin, abin da ya janyo taho gamar. Labaran ya kara da cewa suna iya bakin kokarinsu domin ganin an rage haɗura a Najeriya ta hanyar tilasta direbobin motocin haya da na gida sanya na'urar da take takaita gudun mota. To da yake muna kanan nan kuma, Allah ya yi babban malamin addinin musuluncin nan na Kano, Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, wanda aka fi sani da Ƙala Haddasana, rasuwa a juma'an nan. Wasu daga cikin iyalansa ne suka tabbatar da wato suka tabbatar wa BBC Hausa da labarin rasuwarsa. Fitaccen malamin ya yi fice ne a wajen karatuttukan hadisi, inda a da can yake karantarwa a masallacin Jami'ar Bayero na BUK, amma daga baya ya buɗe nasa wajen mai suna Darul Hadith. Malamin ya rasu ne bayan gajeriyar jinya, inda ya yi kwana guda a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Iyalansa sun sanar da cewa an yi jana'izarsa a masallacin Darul Hadith da ke unguwar Tudun Yola a birnin Kano bayan sallar Juma'a. Wani daga cikin 'ya'yansa mai suna Abdullah shaida cewa malamin ya kusan shekaru 82, domin an haife shi ne a shekarar 1940. Yanzu kuma sai makwabciyar jiha ta Katsina, inda aka kaddamar da aikin tiyatar ido kyauta a Katsina da nufin magance lalurar gani a tsakanin al'ummar jihar. Shirin da aka soma tun a ranar Laraba a asibitin kula da masu lalurar idanu na birnin Katsina ya gayyato masu lalurar gani daga ƙananan hukumomi 12 da ke mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Katsina. A kazalika za a kaddamar da makamancin wannan aiki a karo na biyu da na uku a sauran shiyoyin ɗan majalisar dattawa na Huntuwa da kuma Daura da zarar an kammala a Katsinan. Da yake zantawa da manema labarai a Katsinan, shugaban gidauniyar Aminu Masari Youth Empowerment Foundation ya ce daga cikin mutane 786 da aka tantance a karan farko, an yi wa 180 aikin cire yana Wato yanar idanu, baya ga waɗanda aka baiwa magunguna da tubarau.
To alhamdulillah, mun kewaya tare da ku, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mun kira mutane, alhamdulillah sun karɓa kira. Mun zo jiya tare da ku, an yi screening na mutane, wato an tantance wanda za a yi ma aikin yana da wanda za a yi ma aikin a ba su magani da wanda za a ba tabarau na karatu ko na gani. Wasu yau kuma wanda suka ji jiya da kasan wasu ba za su amince ba da gaske ne, sai an gaya, sai wani ya je ce to ni fa gashi amma na zo an mani na amfana. To shi yasa yau kuma kaga turn out din kamar na jiya. To alhamdulillah, ƙoƙarin da muke, duk wanda ya zo nan wurin ba zai koma hannu biyu ba insha Allah. Wanda za a yi ma aikin ido za a yi mashi, wanda za a ba magani za a ba shi, wanda za a ba glass tabarau za a ba shi insha Allah.
Na ci daɗi Ma'azu Haruna Batsari. Na ci daɗi, na ji daɗi. Da in ka zo gaba na ko mari na za ka sai ka mare ni ka tai. Amma yanzu kakani.
To nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 791 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Alhamis 6 ga watan Janairun shekarar 2022 da muka shigo. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Lagos ce ke kan gaba da mutum 523, sai babban birnin tarayya Abuja da ke da mutane 84, sai kuma jihar Oyo mai mutum 48. Jihar Ondo na da mutum 35, a yayin da jihar Kano take da mutum 22. Jihar Borno tana da mutum 16, sai Delta da Edo masu mutum 15 biyar kowacensu, sai jihar Ogun mai mutum 9, sai kuma Jigawa mai mutum 7. Bauchi tana da mutum 6, inda Plateau ke da mutum 5, sauran kuma su ne Rivers mai mutum 4, sai kuma Bayelsa inda ake da mutum 2. Yanzu haka dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 246,195, amma kuma an sallami mutum 217,509 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sanadiyar wannan cuta ya kai mutum 3,066. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar kamfanin sadarwa na TikTok ya shiga jerin masu ɗaukar nauyin gasar AFCON ta bana. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, Sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta nan take, kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda kamfanin TikTok ya sanar da kulla yarjejeniyar kasuwanci ta tsawon shekara guda da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF. Matakin ya sanya kamfanin shiga jerin masu ɗaukar nauyin gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ake shirin farawa a ƙasar Kamaru. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya dai, TikTok, sabon dandalin da ya yi fice wajen wallafa takaitattun hotunan bidiyo, zai kasance cikin masu ɗaukar nauyi da kuma tallata kansa a gasar cin kofin zakarin ƙungiyoyin ƙasashen Afirka a shekarar bana, da kuma gasar cin kofin ƙasashen Afirka ajin mata da ƙasar Morocco za ta karɓi bakunci a tsakanin 2 zuwa 23 ga watan Yulin shekarar 2022 da muke ciki. A nan kuma kakakin Majalisar Dattawan Tanzania Job Ndugai ya yi murabus daga kan mukaminsa bayan rashin jituwar da aka samu a kan shirin gwamnati na karɓar bashi a cikin gida. Kakakin ya ce ya yi murabus ne a raɗin kansa domin ganin ƙasarsa ta ci gaba. Shugaba Samia Suluhu ta zarge shi da shirin da wato ta zarge shi da shirin yi mata zagon ƙasa ta fuskar siyasa, shi yasa yake suka shirinta na karɓo bashin. Shugaban ta sanar da cewa za ta karɓo bashin ne daga asusun ba da lamuni na duniya IMF, sa'ilin da kakakin ya nuna cewa ƙasar na cikin haɗarin a cefanar da ita saboda bashin. Mr. Ndugai ya fitar da sanarwar neman afuwa ga shugaba Samiya, wacce ta yi watsi da hakan, inda ta ce duk abin da ke faruwa a ƙasar yana da alaƙa da muradin siyasa a shekarar 2025. Daga labaran ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wasu hare-hare ta sama da aka kai yankin Tigray na ƙasar Habasha a ranar Laraba ya hallaka 'yan gudun hijirar Eritrea da ke zaune a sansaninsu da ke yankin. A cikin waɗanda suka mutum akwai yara ƙanana guda biyu, a yayin da wasu da dama suka jikkata a harin da aka kai sansanin 'yan gudun hijira na Mai Aini. Kwamishiniyar hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya ce bai kamata a riƙa kaiwa 'yan gudun hijira hari ba. Ya kuma yi kira ga sojojin gwamnatin Habasha da na 'yan tawayen Tigray da su mutunta farar hula.
Tun a watan Nuwamban shekarar 2020 yaƙi ya ɓarke a tsakanin gwamnati da 'yan tawaye. A nan kuma an shafe daren Alhamis ana gwabza ƙazamin fada a babban birnin Kazakhstan, Almaty, a daidai lokacin da jami'an tsaro suke ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zanga. Jami'an yankin sun ce jami'an tsaro sun yi nasarar karɓe iko da wani ginin gwamnati, amma suna fuskantar turjiya daga farar hula. Rasha ta ce tuni kashin farko na sojojinta su 2,500 suka isa ƙasar domin taimaka hukumomin Kazakhstan. Bayanai sun ce Stanislav Labza ya shaidawa kafar yada labaran Rasha cewa ba su san tsawon lokacin da dakaran za su yi a can ba. Ya danganta da halin da ake ciki sannan da abin da gwamnatin Kazakhstan ta yi, wata ita ce ta buƙaci taimakon su. Daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon kafar Najeriya ta Super Eagles ta gamu da cikas gabanin fara gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka nan da 'yan kwanaki kalilan a ƙasar Kamaru. Ƙalubalen rasa mahimman 'yan wasanta ya sake bijirowa Najeriya bayan da hukumar ƙwallon kafar ƙasar NFF ta bayyana cewa ɗan wasan gaba Odion Ighalo ba zai buga gasar AFCON ba, abin da ke nuni da yiwuwar fuskantar koma baya ga yunkurin Najeriya na neman lashe gasar a karo na huɗu. Hukumar NFF ta ce Ighalo baya cikin tawagarta ne saboda kin bashi damar komawa gida da kungiyarsa ta Al-Shabab da ke ƙasar Saudiya ta yi. Dan wasan dai shine ya fi zira kwallaye a gasar ta cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka a shekarar 2019, gasar da Najeriya ta kare a matsayi na uku. Kuma idan za a iya tunawa, a wancan lokaci ya sanar da matakin yin ritaya daga bugawa ƙasar nan ƙwallo. A makon da ya gabata ne hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta tabbatar da cewa fitaccen matashin dan wasan ƙasar na gaba mafi tsada a Afirka da ke taka leda a ƙungiyar Napoli, wato Victor Osimhen, ba zai buga gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ba saboda matsalar lafiya, duk da cewa dan wasan ya bayyana cewa a shirye yake ya buga gasar AFCON a Kamaru, la'akari da cewa ya murmure daga raunin da ya samu a kansa a yayin wani wasa da ya buga Napoli a gasar Serie A a cikin watan Nuwamba. Wasu ƙarin bayanai kuma sun tabbatar da cewa baya ga Osimhen, ƙungiyar Watford ta Ingila ta ƙi sakin ɗan wasanta na gaba ɗan asalin Najeriya Dennis Emmanuel, matakin da hukumar NFF ta bayyana ɓacin ranta a kai. Ɗan wasan baya ma dai Leon Balogun da Abdullahi Shehu da ke wasa a ƙasar Cyprus su ma suna cikin 'yan wasan da aka haramta a wakiltar Najeriya a Kamarun. Nan kuma Liverpool na dab da ɗaukar Luis Diaz, ɗan wasan gefe ɗan ƙasar Colombia mai shekaru 24 daga Porto, in ji jaridar Sun. Cristiano Ronaldo na iya barin Manchester United a ƙarshen kakar bana, wato ƙasar kakar wasanni ta bana, idan bai amince da sabon kociyan ƙungiyar na dindindin da za a naɗa ba, a cewar jaridar Star. Newcastle ta yi watsi da tayin da Everton ta yi mata akan Sean Longstaff, ɗan wasanta na tsakiya mai shekaru 24, in ji jaridar Shields Gazette. Newcastle da wata ƙungiyar Premier Ingila ɗaya na gasar, wato da wata ƙungiyar Premier Ingila na gasar ɗaukan Todd Cantwell, ɗan wasan tsakiya mai shekaru 23 daga Norwich, in ji jaridar Sky Sports. Dan wasan gaba na Liverpool Divock Origi mai shekaru 26 da Dominic Solanke, dan wasan gaba mai shekaru 24 na Bournemouth, na cikin 'yan wasan da Newcastle ke dubawa domin maye gurbin Callum Wilson wanda ya samu rauni, in ji jaridar Telegraph. Kocin Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino a shirye yake ya amince da duk wani tayi na zama kocin Manchester United na dindindin, in ji jaridar Sun, wacce da ita muka kammala shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.